أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بتبليغ رسالات، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ana ga za mu tashi babul hirsi alal hadith, haka ne ko? To za mu tashi wannan babin da ke magana akan alhirsi alal hadith, wato mutum ya kwaɗaitu akan zance mai kyau. Idan aka ce maka alhadith, abubuwa ne wanda ya ɗauki abubuwa da yawa, amma anan mutum ya kwaɗaitu akan jin zance mai kyau na zance wanda ya danganci na addini. To wannan kenan shine asalin abun da wannan da yake nufi. Hadisi ne zance mai kyau na addini. To ana buƙatar mutum ya kwaɗaitu da wannan kunnu ya zamanto yana ji. حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثني سليمان عن عمرو بن أبي عمرو عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن أبي هريرة أنه قال: قيل يا رسول الله، من أسعد الناس بشفاعتك يوم القيامة؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لقد ظننت يا أبا هريرة ألا يسألني عن هذا الحديث أحد أول منك، لما رأيت من حرصك على الحديث. أسعد الناس بشفاعة يوم القيامة من قال لا إله إلا الله خالصا من قلبه أو نفسه. حديثنا أبي هريرة أنه قال، shi da kansa ya ce, ƙila ya Rasulallah, aka ce ya Rasulallah, man as'adun nasi bi shafa'atika yawmal qiyama, waye ya fi rabauta ma'ana da samun ceto ranar tashin kiyama? As'adu, wanda ya fi rabauta ran tashin kiyama. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah yake ce masa, laqad haqiqa zanantu ya Aba Hurairata, na tabbatar ya Aba Hurairata, Allah ya salani an hadal hadithi adu, ba wanda mutum ɗaya zai tambaye ni akan wannan zancen, awwala minka, farko a gare ka, awwala minka, babu wanda zai tambaye ni farko dai minka kaman kai, lima ra'aytu, saboda abun da na gani, min hirsika, saboda kwaɗayinka, alal hadith, akan duk zance da ya danganci addini, zance da na addini ake nufi. Shine ya ce as'adun nasi bi shafa'ati yawmal qiyama, wanda ya fi rabauta da ceton ranar tashin kiyama shine man qala la ilaha illallah, wanda ya ce la ilaha illallah khalisan, wato tsantsa ne.
Maka shayi da ke ruwa kan wani sha.
Na?
Ko da kan mutum ne da ke ruwa kan wani sha.
A ba da mu. Khalisan, wanda ya zamanto tsantsa, min qalbi, a cikin zuciyarsa, au nafsihi, ko kuma wato a karan kansa. Bambanci tsakanin kalbu da nafsu, asali malai suka ce kusan duk abu ɗaya ne, amma yayi mai ruwan yayi kokonto, kalbihin din ya faɗa direct ko kuma au nafsihi din, duk abu ɗaya ne. Don lokaci nafsu yana zuwa zuciya, nafsu yana iya zuwa rai, nafsu yana iya zuwa gangan jiki duka. To shi yasa shi yayi kokonto, menene Annabi sallama ya faɗa nan, kalbun ne direct ko kuma au nafsihi din direct ya faɗa, amma duk kusan abu ɗaya ne. To wannan kenan abu na hadisi ne yake nuna mana wanda ya tabbatar tsantsa la ilaha illallah nan tsantsa ne a cikin zuciya, ba wai kamar yadda mutum zai furta la ilaha illallah amma bai hana shi sata ba, la ilaha illallah bai hana shi wani tsubbace tsubbace ba, bai hana ka, ba zai hana ka gulma ba, kaga wannan kan ba tsantsa ba ne. To abin da ake nufi da wannan kenan. Idan kuka duba kaman qawaidul imani da ake karantar, kaga yadda malai suka yi bayani, kaga guda shida ne, amma rashunan imani 77.
Rashunansa, don imani mataki-mataki ne. To kuma duka suna cikin ƙarƙashin la ilaha illallah ɗin, khalisan min qalbihi. Ma'ana ka tabbatar babu wani abun bauta da gaskiya sai Allah, ka hatta kashe ba mai kashewa sai Allah, ko ciwo baya kashewa. To shine ake nufi da tsantsafa, ka tabbata cikin zuciyarka lallai haka ne. Sai maganan zanantu na farko da muka wuce, laqad zanantu, na manta bayan bayan kansa ba, hakika na tabbatar anan ake nufi. Don zanna fasararsa guda biyu, yana zuwa tsammanin, sannan kuma yana zuwa tabbatarwa. Alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, na wannan tabbatarwa ne, ba wai suna kokon haɗuwa da Allah ba. To iyyakum wa dhanna fa inna dhanna akdhabul hadith. Manzo ke cewa na muku kashedi game da yawan zato, nan kuma kana tsammanin wane kaza wane kaza. To suna nan ɓangaren hadisi, suna nan wanda yake zuwa na tabbatarwa da ɓangaren wanda yake zuwa kuma na abun nan. To don haka wannan kenan. A sake da wanda ya fi da bauta a ran tashin kiyama shine wanda ya furta la ilaha illallah amma khalisan min qalbi. Babu kaifa yubbadul ilmu, babu da ke magana ta yaya ake ɗauke ilimi. Ya ake ɗauke ilimi? Ilimin da ke kwakwalwarka za a zo a yi delete kamar yadda ake deleting memory, ake ɗauke ilimi. To idan mutum ya gane hanyar da ake ɗauke ilimi, me ya kamata? Ya kamata ya shirya kar a ɗauke ba a yi da shi ba. Wa kataba Umar ibn Abdul Aziz ila Abi Bakr ibn Hazmi. Umar ibn Abdul Aziz, wato wanda wasu suka gani shine khamis na khulafa'ur rashidin. Asalin khulafa'u guda huɗu ne, amma wasu suna riskar da Umar ibn Abdul Aziz saboda irin mazantaka da irin gwarzontakan da ya nuna. To shi Umar ibn Abdul Aziz ya rubuta ila Abi Bakr ibn Hazmi, zuwa ga Abi Bakr ibn Hazmi. A lokacin Abubakar ibn Hazmi shi kuma wato shine shugaba ne na mutumin Madina, wanda aka bashi shine wanda yake shugaba na khilafa a mutanen abun da mutanen Sham. A lokacin ne wannan ya rubuta masa takarda, ya ce masa kaga khalifanci na da ba kamar na yanzu ba ne. Da duk wanda aka ba wa mukami to za ka ga masanin addini ne, mu kuma duk wanda aka ba mukami yanzu masanin boko ne. Addini ne kaɗan ne a cikin zuciya, sai wanda Allah ya azurta shi da arziki. To shine ya sha bamban da na yanzu. Da addinin ka zai kai ne a baka ka zama gwamnan wani gari, a yadda musulunci ke tafiya kenan. To yanzu kuma kaga turawa su kuma suna ɗin wannan ɗin, sai suka kawo nasu sabon dokoki, a bar na ɓangaren addini a koma na ɓangaren boko. Ina fata ana ganewa. To shi yasa duk rubutun da ya rubuta a nemi wani abu kaza na addini za a nemo. To don haka Allah ya sa a dace. Sai ce masa unzur, ka duba, ma kana min hadithi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faktubu. Ka duba duk abin da ya danganci irin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam a rubuta shi, saboda kada ya bata, saboda ma kutiba karra wa ma hufiza farra. Yace fa inni ni khiftu, ina tsoro, durusal ilmi, bacewan ilimi, durusal ilmi, ina nan bacewan ilimi ne, ina tsoron bacewan ilimi. Sannan wa zahabal ulama, da tafiyan malamai masana. Idan malamai suna tafiya to ilimi yana tafiya. To shine kenan yake jin tsoro, ya kamata a rubuta yana zaune kowa ya zo ya karanta. Amma da su idan mutum ya haddace ya haddace, ko kuma ya rubuta a wani guri sai ya aje a gefe. Ya ce wala yuqbalu illa hadithun nabi, amma ba a karɓan in an kawo wannan lokacin sai hadisin Annabi sallama zalla. Don farko yadda aka fara ta hadisai, idan muka zamu ɗauko bayani yana da tsawo ne. Akwai wanda suka fara tarawa na farko sun cakuɗa hadisai ɗin ne da maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallama da na mutane da na tabi'a sahabbai, duka aka cakuɗa su waje ɗaya. Sannan wasu suka tattace, suka tace, suka tace. To shine yace a wannan lokacin ba a karɓa sai hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kada ake buƙata. Saboda yace wal yafshul ilma, yace a dinga ana yada ilimi, a dinga ana yada ilimi. Sannan wal yajlisu, sannan kuma a zauna a karantar, hatta yu'allama man la ya'lamu, har a koyar da wanda bai sani ba. Haka ake buƙata. To ta wannan hanyar ne ilimi zai tabbata. A samu guri a zauna musamman ana koyar da mutane, wanda bai sani ba ya sani. Yace saboda fa inna ilma, saboda shi ilimi la yaliku, ba zai bace ba, ba zai bace gaba ɗaya ba, hatta ya kuna sirran, sai ya kasance in ana ɓoye shi.
Inda ba a karanta to an ɓoye ilimi, ilimin ba zai yaɗu yadda ake buƙata ba. Yanzu idan kuka duba abubuwan da misali yanzu ko ilimin likitanci na maganin nan, yanzu wasu suke gani kamar yanzu ne aka fara Islamic medicine. A yanzu kan bankaura kawai muke yi ai, hargowa ne kawai muke yi. A yanzu mafi yawa ƙarya ne kawai ake yi ai. Amma asalin Islamic medicine da idan kuka duba da a lokacin Ibn Sina da saura, wallahi makarantu da asibiti suke da shi. Makarantu fa kai, idan ka ji kaman shi makaranta na wannan Ahmad ibn Urdun, idan ka je makarantansa da makaranta da asibiti wanda suka ci takardu na karantu na ɓangaren magani wanda ba zai wuce takardu 2,000 a gurin. Takardu 2,000 fa sun haɗa ɓangaren karantar da magani, sannan sun haɗa ɓangaren asibiti duka da inda za a yi karatu a gurin gaba ɗaya. Ai ba yanzu ne aka, yanzu kan ba harbo akwai ake yi ba. To kaga nan ma rubuta ne suke yi. To kaga kenan a sai in har ba a tsaya kan abu ba, in ba a koyar ba zai bace. Amma da abun da yasa suka gina wannan asibitocin lokacin da karantarwa, wani mutum ne a shi ya fara bayyana shi. Amma da idan na yi karatun magani sai in koya wa ɗana kawai, haka suke da baya yaɗuwa sam. Shi kuma da ya zo ya gani ya yi karatu, ya ce bai dace a ce duk wanda ya kai ɗansa kawai zai koya. Haka yake a tsakaninsu, ba za a samu magani ba sai gidan wane. To sanadiya kenan da ya sa ya tsaya ya buɗe makarantu ya karanta, har abun yanzu ya zo ya same mu haka. To Allah ya sa a dace. To da haka sai kenan yaɗa ilimi shine a dinga ana karatu. حدثنا علاء بن عبد الجبار قال حدثنا عبد العزيز ابن مسلم عن عبد الله بن دينار بذلك. Shi ya bashi labari da wannan abun da muka faɗa yanzu, yani haditha Umar ibn Abdul Aziz ila qawli, zuwa ƙarshen maganar da ya faɗa har zuwa tafiyan malamai. To wannan a sai hanyoyi guda biyu ko uku ake buƙatan ilimi ya tabbata. حدثنا إسماعيل ابن أبي أويس قال حدثني مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عبد الله بن عمرو بن عاص قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من العباد ولكن يقبض العلم بقبض العلماء حتى إذا لم يبق عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. Hadisi na Abdullahi ibn Amr ibn As ya ce na ji ma'aiki yana cewa inna Allah, lallai Allah maɗaukakin sarki, la yaqbidu ilma, Allah bai dange ilimi, intiza'an ya tazu min albadi, ba Allah zai ciro shi daga cikin bayinsa ba, ba Allah zai zo ya cire wa kowa ilimi a kwakwalwarsa ba, a'a, walakin sai dai yaqbidu ilma, Allah zai ɗauke wannan ilimin bi qabdil ulama, da ɗauke malamai, asalin malamai wanda suka zamanto masana su za a ɗauke. Idan aka ɗauke su a nan lokacin to shikenan. Kamar yanzu za ka gani ko yanzu a duba duk wani malamin shahararren in ya rasu, to za ka ba za a samu irinsa ba, saboda yanzu gaba ɗaya mun koma harkan kasuwa ne, ba karatu ake buƙata ba. To wannan shine kenan kake gani duk wanda ya rasu ba za a sake samun irinsa ba, duk wanda ya rasu ba za a sake samun irinsa ba. To da haka fa ake ɗauke ilimi kenan. Kuma yadda za ku gane kowane malami da irin fannin da ya sani, in ya rasu ba za a samu wannan fannin ba. Shine fa ake nufi fanni ɗaya ɗaya ake ɗaukan su su ƙare gaba ɗaya. To wannan kenan yadda muke gani a yanzu haka abu yake tafiya. Ejata idza lam yuqi aliman, har idan ya zamanto ba a wanzar da wani masani ba. Yanzu aka ga misali yanzu ko a yanzu nan da ake, idan mutum ya fito da wani ilimi wanda ba a san da shi ba, sai ake gani kaman ko sabon ilimi ne, saboda mai jahilci ta yaɗu. Kamar kwanaki da na gaya mana, ba yawan takardu ba a karatu dai, karatu ba yawan takardu ba. Amma za ka ga yanzu in ka je gidan wani malami har ka tsorata, ga sunan tirim, amma wallahi wasu takardu 10 ba sa karantawa. Eh, kugiya ne kawai in ka je ka tsorata, akwai irin su da dama. Wallahi wasu ba sun aje suna karatunsa ba, a'a, kugiya ne. In ka je za ka tsorata, to shi ya samu suna akramakallahu, shikenan. To amma karatu haƙiƙanin sa babu. Daga wani abu ya fita zaka ana gani kaman ko sabon abu.
Saboda ilimin din bai wadaci mutane ba. Kuma ga takardu, ga takardu, ga sunan berkete, amma masanan babu. Yace ittakhadhu nasu, a lokacin mutane za su riƙi ru'usan juhalan, shugabannin jahilai. Ma'ana za a sa wanda za su jagoranci wani ɓangare cikin addini, za a samu juhalan ne, jahilai ne, ba su san wannan gunda aka ba su ba. Za ga za a naɗa shugaba, misali sa ce wani mutum kamar ko a bashi wani shugabanci ko shugaban malamai na wani guri. Allah wani idan ka bincika za ka samu hanya ne kawai saboda saniya ko kuma ana tare ana waje ɗaya. Sai ka samu wanda baya inda suke na ya fi shi ilimi, amma kuma wai dole sai ya masa biyayya. Ina fata ana ganewa. To iri wannan kenan fa, za a rigi shugabanni juhalan, jahilai ne, amma ɓangaren addini ake ba ɓangaren duniya ba. Sannan a haka din fasu'ilu, za a tambaye su, fa aftau, za su ba da amsa bigari, ba tare da ilimi ba. Wannan na taba zuwa Jalingo amma da dadewa. Akwai wani gari can kusa da Mai Turare, Mayukan. Akwai wani malami ana ji da shi a gurin, ba kaman shi fa a Mayukan. Na je muka yi na kwana na yi sallan asuba. Idan irin ana alƙunutun nan bayan sallan asuba, kaga ba a bayyanawa, amma za ka ji maganan wasu, maganan yana fita kaɗan kaɗan. To shine ladanin sai ransa ya ɓace, yake tambayansa wai sunan Malam Idi, Malam Idi. Ya ce masa Malam Idi. Aka tambaye ce, to menene hukuncin wanda yake bayyana harafi na kunuti bayan sallar asuba? Sai ya ce sallarsa ta ɓaci. Wallahi ya ce sallarsa ta ɓaci. Shi kuma akrama kallahu ya manta sallar asuba ma bayyana ta aka yi, ko ba haka ba ne? Ko bai manta ba? Kaga ita sallar da kanta da bayyana ta aka yi. Wallahi shi kenan aka tashi a gurin gaba ɗaya sallarsa ta ɓaci a Jalingo nan mayukan. Kuma sai kaga yadda ake tara masa, sai kaga jama'a fa su babban malamin da aka ɗauke shi. To ka gani kuma ya ce sallan ta ɓaci gaba ɗaya, kuma ya manta da alƙunuti da babu duka ɗaya ne. Eh, to amma to kaga irin wannan su suna daraja shi, suna martaba shi, ilimin sa bai kai ba, an tara masa ƙasa. To ire-ire wannan za a dinga samu a ƙarshen zamani, babu karatun amma sai sun ba da fatawa. To wannan akwai tsare kan sai fadallu sun bata, wa dallu sannan kuma sun bata. To wannan shine kenan alaman na ɗaukewan ilimi. قال الفربري يتي حدثنا عباس قال حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا جرير عن هشام ناوه irin wannan hadisi. To wannan duka an nuna mana. To yanzu ya kamata kenan akwai inda zaka sai ka samu ilimi, ka je ka same shi. Malam, muddin ilimi idan aka ban zaure, malam, ilimi ya tafi. Duk wanda zai giya maka bayan wannan ƙarya ce kawai. Inda ilimi baka je ka zauna ka ɗibe shi yadda ake buƙata ba, Allah sai a hankali. Ina fata ana ganewa. Idan karatu na syllabus zaka mai ka je har ka je ka yi PhD, ba za ka kamo wanda ya zauna a zaure ya karatu ba, ba za ka kamo shi ba. Ina fata ana ganewa. To can din option din ne kawai da za a yi karatu, za ka waye kam, amma ka gama littafi kuma babu. Ina fata ana ganewa. To don haka, don Allah, inda akwai inda za ka samu ka ɗauki karatu, ina akwai wannan tsofin malamai a anguwanku, to wallahi malam ka je ka ɗauka. Amma za ka ga nan gaba za a nemi irin wannan ɗin ma a rasa gaba ɗaya. Yanzu ko yanzu maka duba mana, kafin ka je ka samu inda za a zauna gurare ana karatun zaure, ba ko ina ba ne. Sannan idan ka je ba za ka samu full karatun yadda ake kaman da ba. Za ka yanzu malami ɗaya da in ya zauna, malam, lugogin nan gaba ɗaya, nahu ne, tafsir, ba abun da babu. Amma zai ka je wajen wani in ka fara wata gidan kai shekara ba sai ka cinye abun da yake da shi, sai ka nemi wani ba za ka samu ba. To haka don Allah matasa, kada a tsaya a kashe gwiwa, a yi ƙoƙari a nemi ilimi. Babun hal yaj'alu lin-nisa'i yawman ala hidatin fil ilmi. Babi Bukhari yake tambaya, shin za a sanya wa mata rana ɗaya ala hidatin lil ilmi, akai kaɗantuwa, a keɓe musu rana don karantar da mata? Kamar yadda satin da ya gaban da muka yi wasu suke magana, annabi bai karantar da mata ba, a karantar da mata kaza kaza kaza. To haka za mu duba yanzu, ya karantar ɗin ko bai karantar ba, ya sa musu rana ko bai sa musu rana ba, za mu duba mu gani. To shi yasa nake nuna mana wani lokaci idan ka buɗe kofan ilimi da kofan jahilci, wani wanda ban sani ba sai kaga an rige abu ana tafiya. Misali ka duba kamar wasu da suke forar da su din ma'ali sunna ne, Da suka yi condemning da ruqiya, ba fa irin su ba a ce ruqiya kaza kaza kaza. Kuma Annabi sallama da kansa yayi, ina ba na ganewa, shi da kansa yayi. Amma akwai wanda suke cewa su ahli sunna ne, ruqiya haramun ne, ba a yin sa. Sai dai ba za wuce su faɗa hanyar da ake bi ne, wasu hanyar da suke bi ne bai dace ba. Wannan kan mun tabbatar babu laifi a kansa. Amma cewa bai yi shi ba kaza kaza misali kenan, to irin su maganan su yayi daidai da masu furtawa ba a karantar da mata. To bari za mu duba abin da yake cikin karatu, shi zai nuna mana za a yi ko ba za a yi ba. حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثني ابن أصفهاني قال سمعت أبا صالح ذكوان يحدث عن أبي سعيد الخدري قال قال النبي صلى الله عليه وسلم للنساء، قال النساء للنبي صلى الله عليه وسلم: غلب عليك الرجال فاجعل لنا يوما من نفسك. فوعدهن يوما لقيهن فيه فوعظهن وأمرهن، فكان فيما قال لهن: ما منكن امرأة تقدم ثلاثة من ولدها إلا كان لها حجابا من النار. قالت امرأة: واثنين؟ فقال: واثنين. حديث أبي سعيد الخدري قال يجي قال النساء للنبي صلى الله عليه وسلم، mata su suka gaya wa Annabi sallama, suka taru suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam: galabana alaikar rijalu, mazaje su rinjaye mu a gare ka, su suke ɗauka ilimi, ba mu da ilimi. Mata ne suka je musamman. To faj'al lana yawman, ka sanya mana rana ɗaya, min nafsika, a gare ka, inda ba za ka takuru ba, kai za ka nemi mana rana. Fa wa'adahunna sallama, sai ya musu alƙawari, yauman, ya nemi wani wuni wata ran ya sa musu rana, laqiyahunna fi, wanda zai haɗu da su a wannan gurin. Tabbas kuma sannan matan sai suka haɗu yadda ya dace suka haɗu. Wa'adahunna, man sallama ya musu wa'azi, wa amarahunna, ya musu umurni da kyawawan ɗabi'u. In ba kuma da mun karanta makamanci wannan hadisin sati biyu da suka gabata. A umurnin din ya ce masu dinga suna ba da sadaka. A wata ruwaya ma ya ce: ya ma'sharan nisa, ya ku mata ɗin nan, ku ra'aitu kunna, na gan ku ne kuka fi yawa a wuta. Duk a wa'azi annabi sallama ya musu wannan wa'azi. Sai wata take cewa: ya Rasulullah, me yasa mu muka fi yawa a wuta? Sai ce: fa inna kuna tuksirna la'ana, kuna yawaita tsinuwa. Tsinuwan nan ma'ana suna duk abun da kai su suna gani kamar baka taɓa musu ba. Sannan wa takfurna ashira, kuna butulta ma abokin zaman ku, duk abun da miji ba ku gani kamar yana muku abu. A wata ruwaya ma ya ce mutasaddaqna ya ma'sharan nisa, ku dai kuna ba da sadaka saboda ku kun fi yawa a wuta. Duka ya musu a irin wa'annan wazuka gaba ɗaya. Idan ba ku manta ba, har suka riƙa suna ba da sadakan warwaronsu da muka yi bayani a kansa ko? To shi kenan sallama ya wa amarahu na dinga yana umurtar su da ababai masu kyau, sannan yana hana su da wasu abubuwa da suka zama ɗabi'un munana. Fakana fi ma qala lahunna, yana daga ciki abin sallama ya gaya musu, ya ce: ma min kunna imra'atun, babu wata mace daga cikin ku, tuqaddamu salasata min waladiha, ‘ya'ya uku su rigaye ta gidan gaskiya, illa kana laha hijaba minan nari, face wannan yaran sun zamanto mata garkuwa ne daga wuta. Ma'ana mace in ta yi barin ciki, a wata ruwaya ma akwai ma hatta bari ana iya tada barin tashin kiyama. Amma nan idan mace ta haifi ɗaya, ɗaya, biyu, uku, to sun zamanto mata garkuwa ne daga cikin wuta. A wata ruwaya ma iyayen gaba ɗaya, idan aka yi tashin kiyama za a ɗauki yaran gaba ɗaya a ce su tafi aljanna, tunda su ba su sabo. Za su ce ba za su je aljanna nan ba sai da iyayensu. Ba mu da iyaye ne sai da iyayenmu. Sai a kira iyaye a haɗa su a kai su aljanna dalilin 'ya'yansu da suka rasu. Ka gani kenan, kaga an ji alfarman yaro ƙarami. To a kiyama fili ne wanda sai Allah ya kai mu, zaka ga akwai alfarma da yadda ka sake neman alfarma, akwai alfarma daban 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 wanda ba kirgi a can fa. Kaga yanzu iyayen suka ce aikin su bai ga su shiga aljanna ba, Amma dalilin yaransu da suka riga su gidan gaskiya su je, sun ce ba za su je ba. Sai ya ce to haɗa su da iyaye su tafi aljanna. Kaga dalili mai dalilin yara sun tafi aljanna. To sai suka ce to ƴaƴan kafirai fa da suke rasuwa fa, ba ku tambaya ba, ƴaƴan kafirai su ma fa? To suka ce ai dama hadisi ya zo babu yaron da za a haife shi face iyaye ne suke zama ya zama ba Yahudi ko ba Nasare ko. To a lokacin da aka haifi yaro, a lokacin kaga shi bashi da wani laifi. To wasu suka ce a su ne wildanun mukhalladun. Akwai yara da kansu wildanun mukhalladun, wanda hadisai da dama sun nuna, wanda a ayan nan da yake nuna wildanun mukhalladun ɗin nan yara ne wanda suke wa mutane hidima a cikin aljanna, su din ne duka su kuma su ne wanda suke irin wannan hidima. To haka shi na sallah yake nuna musu da wannan. Sai wata ce waqati, sai wata ke ce wasnaini, in yara biyu fa? Sai annabi ce wasnaini, ko da yara biyu ne, ita kuma yaya biyu ne take da su riga ta gidan gaskiya. A wata ruwaya wasu suka ce ba mu tambaye shi game da yaro ɗaya ba. To amma akwai wata ruwayan da ya zo ko da ɗa ɗaya ne inda ya riga ka gidan gaskiya. Yanzu zaka ga hatta ko sallan gawa da ake wa yaro ana ce Allahumma ij'alhu zuhuran liwalidayhi ko ya Allah ka sanya wannan yaron zuhuran, tarin ajiya lada ga iyayensa, saboda ko da aikin iyayen ya gaza, to dalilin yaron za a iya gafarta wannan iyayen. To wannan kenan. Kaga yanzu abin da muke buƙata anan ya nuna mana Annabi sallallahu alaihi ya sawa mata ranan karatu, sannan kuma sun yi karatu. Ina fata ana ganewa. To don haka wannan idan har jama'a sun buƙaci haka, yanayin zuwa makarantar babu sabo, ana lura duk wani doka na musulunci yadda ake buƙata, to wannan babu laifi a kansa. Shi yasa kake ganin kiyasin malai, duk abin da aka gani babu laifi a kansa ana iya barin mata ɗin su je su yi karatu, tunda kai baka da lokacin da zaka bata ilimi. To wannan kenan. Hukumar rajuli fi zalika kal mar'ati, suka ce hukuncin namiji akan wannan kaman mace ne. Su mata maza babu laifi a tara su a basu wanda za a basu karatu, babu laifi. Kamar yadda muke a yanzu, kaga wannan karatu na gama gari ne, duka kowa da kowa yana nan kuma ana ji abin da ke guda, duk wannan babu laifi. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة عن عبد الرحمن ابن أصبهاني عن ذكوان عن أبي سعيد الخدري صلى بهذا دوانا. وعن عبد الرحمن ابن أصبهاني قال سمعت أبا حازم عن أبي هريرة قال ثلاثة yara guda uku lam yablugul hinsa, wanda ba su bai balaga ba. Alhinsa shi da wanda ba su fara sabo ba. Yara uku na wanda yara wanda ba su fara sabo ba. Suka ce yaro dai daga shekara 1 zuwa shekara 3. Wasu suka ce daga shekara 1 zuwa iya shekara 10 da lokacin koya musu sallan nan. Irin su za su zama ceto ga iyayensu. To Allah ya sa da wanda suke da wannan ya zama da sanadiyan shigan su aljanna. Babu man samiya shay'an faraji'ahu hatta ya'rifahu. Babu ne wanda ya ji wani abu amma yake maimaita wannan har ya gane shi. Ana buƙata duk abin da baka fahimta ba to ka tsaya ka fahimce shi, ko da shekara 1 ne yafi akan ka zo ka wuce shi baka fahimce shi ba. حدثنا سعيد بن أبي مريم قال أخبرنا نافع بن عمر قال حدثني ابن أبي مليكة أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت كانت لا تسمع شيئا لا تعرف إلا راجع فيها حتى تعرفه. Hadisi na Abi Mulaika tace lallai Aisha mata Annabi sallallahu alaihi wasallam bata gushe ba, la tasma'u shay'an, ba za ta ji wani abu ba, la ta'rifu, wadda bata san da wannan abun ba, illa raji'ar fihi, face sai ta sake koma kan wannan don ta fahimta. Haka ake buga duk abun da baka gane shi ba ka tsaya ka gane shi. Ma'ana duk abun da kaga mutum yake yi ko wani abu, ka bibi wannan abu in yana ranka sai ka fahimci tushen abun da ya me ake nufi da wannan abun ne. Yace wa annan nabi sallama qala, lallai sallama yace man husiba udhiba, duk wanda za a mai lissafin aikinsa to za a gana masa azaba kiyama ne. Husiban nan daga lissafi ne, ka samu kaza, ka samu kaza, to in dai har haka zai kasance to fa wannan ba zai tsira ba. Qalat Aisha, sai ta ce qultu, nace Awalaysa Allahu yaqulu, awalaysa Allahu ta'ala yaqulu, shin ba Allah ɗauka sarki ga abin da yake faɗa ba? Fa sawfa yuhasabu hisaban yasiran, ya ce tabbas za a masa hisabi hisabi mai sauƙi, ko kuma da sannu sannu za a masa hisabi hisabi mai sauƙi. Kaga duk ya zo ɗaya, husiba hisabi ne, bincike ne, yuhasabu hisaban yasiran shi ma haka ne. Qalat faqalat, da nake cewa inna ma dhalika al-ard, wancan ɗin nan bijiro su ne za a kawo su, bijirowa ne. Al'adu shine kowa da kowa zai zo wannan gurin, to dukan ku za a tattara ku a kawo ku da sauƙi gaban Allah Maɗaukakin sarki. To wannan kawai da aka kawo ne wanda in an ce za a masa falla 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 ne zai shiga uku, amma wanda aka masa ramar Allah ta lulluɓe shi nan kuma shi kenan. To shi ne ita bata fahimta ba, kaga ga husiba ya zo, sannan ga yuhasabu hisaban yasiran. Ina fata an gane ko? To sai annabi ke cewa walakin, sai dai man nuqishal hisab, duk wanda aka fara ana masa bincike al hisab wajen lissafin aikinsa, to ya aliku shi kan zai halaka ne. A sai an fara bincike, me yasa kai kaza, me yasa kai kaza, me yasa kai kaza, to wannan kan sai a hankali. Amma dai wanda ya zo da rifa rifa kawai daga yazo kawai a tafi, to shi ya zama hisaban yasiran. Ina fata na gane. Wato shine dai wanda za mu ci hisabi mai sauƙi da babu wahala a kansa. Amma hisabi annabi yake magana a kansa wanda za a zo a kawo ka, sannan kuma a ce sai an binciki aiki da kake yi, to magana ya ƙara. Misali yanzu in za ka shiga wata ƙasa daban, inda ƙasa da suke bin dokan passport, kaga ba za ka shiga ba sai an binciki vizan ka, an binciki komai da komai. To kaga nan inda akwai wata ƙura za ka wuce? Kaga ba za ka wuce ba. Amma babu ƙura fa tafiya za ka yi. To sannan ko idan za ka zo ka shiga kamar irin ƙasa ta Najeriya, in kana da naira ba za ka wuce ba. To kaga nan ka samu hisabi mai sauƙi kenan. Amma ka zo ka ai ko baka zo bodan ba, to zuwa iri biyu ce. Akwai wanda zai zo da rama kawai sai ya wuce, akwai kuma wanda zai zo a masa bincike. To kaga wannan ba zai wuce ba. In yana da kyau ya wuce, in babu da kyau kuma shikenan. To kaga nan ta tsaya sai da ta fahimci abun da ake buƙata. Wata rana wani ya zo wajen Umar, ya zo ya yi sallama, sai ya juya ya tafi sau uku. Daga baya sai labarin Umar, sai Umar ya ci kwalarsa, ya ce ina kaji annabi ya ce ina kaji in an yi sallama sau uku bai ansa ba a juya a tafi? Saboda shi bai fahimta ba, yana so ya fahimta ne. Sai da aka je ce lallai an ji hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, in da kai sallama sau uku mutum bai ji ba, to ka juya ka bar masa ƙofar gidansa. Shikenan sai ya sake shi, saboda ya gudu abu guda biyu. Saboda farko yana so ya fahimta, na biyu ka ba su yawa annabi ƙarya. To shine kenan. To wannan ya nuna mana idan karatu baka gane ba, mutum ya tsaya ya fahimci wannan abun sosai yadda ake buƙata. Babun li yuballighul ilmu shahidul ghaiba, babu da ke magana li yuballighal ilma shahidul ghaiba, wanda ya zo wajen karatu ya iyar da wanda bai zo wajen karatu ba. Misali kamar yadda muka yi karatu a yanzu, kaya ka koma ka duka ga iyalinka gashi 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 ga abin da aka yi. Wannan kenan. حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثني الليث قال حدثني سعيد عن ابي شريح انه قال لعمرو بن سعيد وهو يبعث البعوث الى المكه: إذن لي أيها الأمير أحدثك قولا قام بالنبي صلى الله عليه وسلم الغدا يوم الفتح. حديثنا أبي شريح يتي عمرو بن سعيد وهو شي يبعث البعوث، شي يا تورا البعوث runduna ila Makka, zuwa ga garin Makka. Da ya tura su sai ce idan li ayyuhal amir, ya ce ya kai amir, idan li, ka saurara mini. Kaga idan li saurarawa ne, ba wai kamin izini ba. Sai lokacin nake ce mana mu kan yi ƙoƙari harafi ka maida shi da yaren ka in zaka gane, amma in kullum zaka tafiya kan izini, to zai tafiya kan izini ne. To me ake nufi da izinin? Sai ka gane lallai saurarawa ne, ko ba gaba ne? Wani kamin izini kaza, a ina neman ka saurara mini in yi wannan abu kaza, ko ba ka ba ne?
Wannan shine ke sai ce masa idan li ayyuhal amir, ya kai shugaba da ka tura fatake a garin Makka, to ka saurara mini mana, uhaddisuka, zan baka zance, kaulan, wata zance. Qama bi nabi sallama, ya tsaya da shi, algada, washe gari, miyan fati, wato ranar fatu makkata. Algada washe gari ake nufi, ba gobe ba. Ba ka ba ne? In ka ce ganin ka ba gobe ba ne. To wannan washe gari ranar fatu makkata da ce ka saurara in gaya maka. Don shi ya tura runduna ne a garin Makka saboda wata manufa da wani abu, saboda wata ɗar ƙaramar yaƙi da ake so a tada a wannan lokacin. Shi kuma yana sai nuna masa garin Makka yana da daraja, ka saurara min in gaya maka, ko da ka tura ka saurara in gaya maka. Yace samiyat uduna, ya kunnuwa guda biyu na ji su, na ji. Sannan wa wa'ahu qalbi, kannan kuma zuciyata ta kiyaye abin da sallama ya faɗa. Sannan wa absaratu aina, sannan kuma ido na guda biyu sanda annabi yake magana na gan shi, sun gan shi. Hina takallami bi, yayin da annabi yake wannan maganan. Kaga wannan shine gani ya kori ji kenan. Yana gaya masa ba wai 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 na ji ba, ni da kaina na ji wannan maganan. Sai yake fara bashi labarai, ce masa hamidallaha, annabi sallallahu alaihi wasallama ya yabi Allah, sannan wa asna alaihi, ya gode wa Allah, wa asna, sannan kuma ya yabi Allah madaukakin sun magana. Sannan sai annabi yake cewa inna makkata, lallai garin Makka, harrama Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya girmama ta. Harrama nan fa girmama fa malam, kar ka ɗauka haramun ne, kar ka ce Allah ya haramta ta. To shi kullum muke magana akan maganan siyaqul kalam. Shi yasa wannan malamin ya rubuta littafin da ake kiransa Durratul Gawaz fi Awhamil Khawas, wanda ya Maqamatul Hariri ya rubuta littafin nan. Littafi ya rubuta wannan littafin akan malamai, a ba kan ƙananan almajirai irin ba, akan manyan manyan malamai ya rubuta. Wato akan irin wahami da wasu suke yi akan wasu harufa. Harfan nan na karatu na al'ada ne, ko kuma wanda cike cikin Qur'ani, ko kuma wanda cike cikin hadisai. Iya da muka faɗa kwanaki, jalal ardu firashan, jala muka ce ma'ana khalaqa ne. Ina fata na gane. Wato wannan kenan. To ya ce ga abin da annabi fa, annabi ya ce inna makkata, lalle garin Makka, harrama Allah ta'ala, Allah ɗauki sarki ya girmama ta. Walam yuharrimha an-nasu fa, ba wai Allah ya haramta mutane kada su zauna a garin Makka ba. Kun ga fasarin harama ta fito ko? To ya ce to fala yahilu li imri'in, bai halatta ga mutum, yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe, an yasfika daman fi biha, an yasfika biha daman, ya zubar da jini a garin Makka. Abin da zaka gane a nan, haramun ne ka zubar da jini a garin Makka, saboda mai? Saboda daraja ne a wannan gurin. Misali yanzu idan aka ce maka an haramta zina, me yake nufi? Akwai abin da aka girmama. Me aka girmama? Aure ne aka girmama. An ce maka an haramta sata, haramun ne. Me aka girmama? An girmama dukiya, an ɗaukaka ta, kada ta bata. To duk abun da aka ce maka wannan abu haramun ne, aka sinsa girmama abun da ake buƙata ne. To shi yasa a farko harrama Allah ɗin nan zaka ce Allah ya girmama ta, saboda me? Ya haramta zubar da jini a garin Makka, kaga ta girma kenan, ya girma. Amma sai ganin duk inda za a zubar da jini, wannan gurin ba ta da ɗaukaka. To wannan kenan. Yace wala ya'didu biha shajaratan, sannan a eriyan haramin garin Makka ba a cire ciyayi da yake wannan gurin. Ya'didu, ba a sassare su, amma ba duka garin Makka ba. Akwai gun da aka haramta ɗin, wanda aka yi shinge aka girma wannan gurin. Ba duka garin Makka ne gaba ɗaya, kai yana da iyaka. Madina ma tana da wannan gun, yana da iyaka. Gurare guda biyu na suna kira su haramaini sharifaini, gurare guda biyu masu alhurma, masu daraja. To ya ce fa in ahadun, ga inda ƙurar fasara take, fa in ahadun Tarakhasa liqital sallallahu alaihi wasallam fiha. Yanzu fa in inda zaka tafi a fasarar da yadda ake buƙata, fasarar ba zai fita ba. Fa in ahadun, zaka ce yanzu babu wani mutum tsaya a cikin annabawan da aka yi, tarakhasa, wanda Allah ya rungunta masa, liqitali, yayi yaƙi, ba zai taɓa fita ba. In ka ce fa in ahadun, lalle mutum ɗaya, tarakhasa liqital sallama, an sauƙaƙe kisa annabi sallallahu alaihi wasallam, haka fasaran za ta fita, ko ba haka ba ne? In dai haka ta za ta fito, ba haka ba ne? Yace fa in ahadun, in ɗin nan suka ce akwai mazuf da aka shafe, akwai la a ciki da aka shafe ne. Babu mutum ɗaya da Allah tarakhasa, da Allah ɗaukar sarki ya sauƙaƙe masa, liƙitali, yin yaƙi, suka ce fihi, a garin Makka, sai manzo Allah shi kadai, don shi yayi yaƙi a Fatu Makka da ai, ko bai yi ba? Shi kadai. To shi ne yake so ya nuna masa duk wa'ancan mutanen da suke garin Makka fa ba a ba su wannan dama ba, manzon Allah shi kadai aka ba dama yayi yaƙi a cikin kai. Suka ce wannan ranan kama gaba ɗaya Allah ya bar masa gaba ɗaya, saboda me? Mai girma da mai girma da suka haɗa wannan gurin, garin gurin ɗin guri ne wanda yake da daraja. Sannan annabi shi kuma da kansa duk wani ana babu wanda ya kai shi daraja. To kaga manya guda biyu sun haɗu, to dole su haɗu su tunkuɗe wata ɓanna a gurin. Ina fata na ganewa. To wannan kenan. To dole wannan fasaran ku lura da kyau, man baka ba akwai matsala a kansa. To shine kenan fa in ahadun, za ku ce babu wani annabi ko wani mutum ɗaya tarakhasa, wanda Allah ya sauƙaƙe masa, liqitalin fiha, za ka ɗauko fihan nan shine labarinsa. Babu mutum ɗaya wanda Allah sauƙaƙe liqitalin, yin yaƙi, fiha, a garin Makka, sai ka ce Rasulullahi, sai man sallama shi kaɗai. Jama'a kun fahimta ko? To wannan kenan. Ya ce faƙulu, ku ce, in ji manzon Allah kenan fa, yana gaya wancan wanda yake so ya yi yaƙi, ya ce to ka gane fa, yaƙin da kai suka yi kata da garin Makka, to annabi shi kaɗai aka halattawa ya yaƙi a garin Makka shi kaɗai. Kai kuma ba annabi ba ne, annabawa sun gabace ka ba su yi yaƙi ba, sai kai kana suka je kai wannan a garin Makka. To mu bar wannan. Inda za ka gane lamarin manzon Allah daban. Kafi a da sallama da wata 2, Abraha al-Ashram ya tura runduna 6,000 su rusa garin Kaba. Ku duba Sirana Libni Hisham, ku duba wannan littafin. Wala kafi da wata 2 kafin a haife shi, shi wannan Abraha al-Ashram ya tura runduna 6,000 su zo su rusa garin Kaba. Sanadiyan saukar da alamtar kai fara ka biya sabil fil kenan, sanadiya kenan. Da suka zo gurin sun share, ai suna zuwa dab da kusa da gurin Allah ya turo ɗairan ababil, tsuntsaye ne. Kowane tsuntsu kuma da dutse, dutsen kuma dutsen wuta ne, kwana ko aka ce dutsen daga wutan jahannama ne. Sannan kowane dutse yana tare da sunan mutum da raƙumin da yake kansa. Haka mutum 10,000, 6,000. Ina fata ana gane mako. Sannan abu na biyu da zai baka mamaki, abu da zaka gane, bayan ya sauko duniya kuma a garin Makkan akwai wutan da ta kunnu shekara 600 ba ta taɓa mutuwa ba, sai ranar ta mutu. Sai ranar ta mutu fa. To idan har zaka ɗauko tarihin sa na wancan ka haɗa da wannan, zaka gane a sai ya dace ma Allah ya ce masa yaƙi a wannan guri. Ranar saukarsa kenan fa abin da ya faru. Suka ce su ba su taɓa, me ya faru a garin Makka ne kam? Yau gaba ɗaya wutan bautan gumakansu, wutan gaba ɗaya ya abun nan. Wata ruwa suka ce sai da gumaka guda uku ma suka faɗi a garin Makka, wanda ba su taɓa faɗa tun da aka yi su. Sai suka ce ai an yi haifuwa, Amina ta haihu. Sannan kuma a wannan ɗin sun ga haske daga gidan Abdullahi har garin Sha. Wata tsofa ta zo ta ce eh lallai mun ga wani abu da ba mu taɓa gani ba, kuma duka a garin Makka ya faru. Akwai annabin da aka haifa haka ta faru? Kaga babu shi. To kaga a cikin idan ka duba daga tun tarihin sana wancan, in ka zo ka hada da irin yadda Allah ya sauƙaƙe masa dama, dama duk abin ya riga ya faru. To wannan kenan. To shine yake gaya masa fa ka gane abin da kake so ka yi nan kar ka yi. Shi yake bashi labari, na ji abin da annabi ya faɗa. To shine ce annabi ya ce faqulu, ku ce Inna Allaha qad adina li rasulihi. Kun ga abun ya zo. Yace ku ce lallai Allah madaukakin sarki adina li rasulihi, ya saurara manzonsa, ya bashi dama. Shine zaka ce ya bashi dama, amma walan ya'zan lakum, amma fa Allah bai baku dama ba, ni ne ya ba wannan dama in yaƙi kowa saboda addini ya tsaya a garin Makka. Amma duk annaba ba zuwa, kuma da kanku in na mutu ba ba ku wannan daman ba. Yanzu zaka gane anan ailu yuballiga shahidu gaibu. Kaga sanda annabi faɗi wannan maganan, wancan sarkin bai sani ba ai. Kaga an gaya masa da bai magana ba iske shi ma mutuwa zai yi. Yace wa inna ma, cewa al'amari, azina li fiha sa'atu sa'ata min nar. Manzo Allah yace to bari in baku labari, ni din ma da kaina Allah ya bani daman nan a wannan lokacin ne kadai ya bani wannan daman, ma'ana a wannan ranar ne ya bani wannan daman. Saboda mai? Saboda ana so a magance matsalan bautan gumaka. Sannan annabi ce musu sun ma'adat hurmatu hal yawma hurmata bi amsi. Sannan daga wannan ranan darajarta da Allah ya sa ba kada yi wannan fada a wannan garin, to darajar ta koma kaman jiya. Ba a zubar da jini, ba a zubar da jini a wannan gurin. Saboda garin Kaba ne, Kaba ne kadai ya kai kai laifi ka gudu ka zo iyan harami a barka, amma da kafin da za a maka hukunci sai wannan gurin. To shine annabi yake cewa to wannan wal yuballighi shahidul ghaib. Annabi ya ce to wanda ya halarci wannan gurin yau ya gaya wanda bai zo ba. Faqila li Abi Shuraih, aka ga Abi Shuraih, ma qala laka Amru, menene Amru ya gaya maka? Kala yace ana a'lamu minka ya ba Shuraihin, yace ni na fi ka sani wannan magana ya Aba Shuraih, na fi ka sani. Wato tsaurin kai da giyan mulki, kaga mulki tana da giya, yace ya fi ka ya sani sarai, ba bai sani ba. Amma ka sai idan ƙarshen mutum ya zo ba da za ka yi. To sai ce masa, shi kuma yake ƙara masa fa, ya ce bari ya ƙara masa akan wannan abu. Ya ce masa inna makkata, shi garin Makka da kake gani, la ya'idu atiyan, baya kare asiyan, wanda ya gudu saboda sabo ya zo garin Makka bai kare ka, za yanka maka hukunci. Sannan wala faran bidamin, sannan ba ta kare wanda ya gudu bidamin saboda ya zuba da jini wani guri daban. Duka wannan gurin ba a kare ka, za a yanke maka hukunci wannan ka. Sana wala farran bi kharbati, haka nan ba ta kare wanda ya gudu bi kharbatin saboda yayi ɓanna ko yayi fashi. Kharba wasu suka ce fashi ne ko wata ɓanna ya zo ya inda irin haramin da za a yanke maka hukunci, amma ba a gurin ba, za a fi da kai wannan gurin. Kaga ya ƙara masa wani abun da mai abun da bai sani ba shi ma. Kaga sun ƙara juna ilimi kenan. To takaice wannan ya ba mu labari ne, idan ya buƙaci wani magana, ka ce to kai fa ga abun da kake ji, abun da ake magana a kai. Wannan shine iya da ilimi, wanda bai sani ba ya sani. To wannan kenan. Ina ga an fahimta ko? To haddathana Abdullah ibn Abdul Wahhab qala haddathana Hammad an Ayyuba an Muhammad ibn Abi Bakrata an Abi Bakrata dhukira Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga Abi Bakra ta ce an ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce inna dima'akum, lalle jinayenku, jininku, wa amwalakum, da dukiyoyinku. Qala Muhammad asibu, ina zaton sa yace wa aradakum, da mutuncinku, cin mutunci. Annabi ce alaikum haramun, shi ma haramun ne a gare ku. Ana kada a zubar da jini, kada a ƙwace dukiya, kada a ci mutunci. Yanzu akwai ɗayan ɓangaren zai magana kansa, dukiya ka an riga an sani, amma kaga cin mutunci na wasu ba su tsammanin cin mutunci wani abu bane, amma kowa ya san zubar da jini da cin dukiya, kowa ya san haramun ne. To wallahi ka kiyaye cin mutunci. Annabi ne ya faɗa ce bai hasbi imri'in an yagir akaku muslim, ya ce ya ishi mutum musulmi ya ciwa mutum musulmi kashi, ko kuma ya rena mutum musulmi reni. To malamai suka ce ai renin nan rashin mutunci ne, ma'ana kai duk abin da kai ba ya ganin ka da kima da daraja gaba ɗaya. To haka ce wannan kada ya ishi mutum na tashin kiyama.
Wasu shara suka ce abun da aka yi da wannan sai an je kiyama gaban Allah, mutum zai tashi ya ce ya Allah, ni ban san wane ba, duk abu da kai rena mini yayi, a ƙato mini mutunci na, tunda yana zama da mutunci cikin jama'a. Wannan kadai wallahi annabi ce yan kama ka da laifin kai cin mutun cin kashi kake mutane kar, annabi ce wannan kadai ya ishe ka. Ya bi imrin ya ishi mutum ne kawai wannan kawai da sai za mu kai sabi akan wannan to ya ishe ka. To bar maganan irin ƙarya, kaga wannan kan manya manya ne. To wannan fa abun da ba abun da nasa. Yanzu zaka ga yanzu kuma yanzu cin mutunci ko a maka cin kashi ya zama abun ne kawai ba abun nan. To ba a lura da shi. To wannan shi babban abu ne. To annabi ya ce ka hurmati yawmikum hada, kamar daraja wannan wurin naku na yau. To haka ne. Annabi ce fi sharikum hada, a cikin sauran watannin kuma haka ne. Kar ku ce juna mutunci, kar ku ci dukiyan sauran mutane. Annabi ce ya ce ala, ya ce ku saurara, li yuballighu shahidu minkum an ghaib, wanda ya iso nan ya isar wanda bai ji bai iyar masa. Muhammad yake ya kula yana cewa man sallama yayi gaskiya, kana dalika ya kasance yana cewa ala hal ballagtu marrataini, ya ce ala ku saurara, shi na isar, shi na isar, na isar sau biyu, a wata za kuma sau uku. Wannan yake nuna mana duk abun da ka ji, in dai ka ji ka samu ko saɓani ko wani abu a cikin maka ce to fa kai ka taba ji ga abun da ake magana a kansa, to ka iyar da sako ne. Sai babun ithmi man kadhaba ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Babban babi ne wannan. Babi shine wanda yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya, irin abun da yake watsuwa a yanzu, inda mutum ya girgiri abunsa yana son ya karbu sai ya jingina annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan abu wala mutum duk abu da zaka yi ka kiyayi ka haɗa abun naka da ƙarya saboda ka burge, sannan sai ka ce wa annabi sallama shi ya faɗi wannan abu kaza, shi ya faɗi wannan abu kaza. Wallahi mutum ya guji wannan. Yanzu ku duba ko kutse kawai mutum yake, ko kutse kawai mutum yake akan wani abu. Misali yanzu mu ɗauka yanzu karatun Qur'ani ne ko kuma fassaran Qur'ani, mutum bai fassaran Qur'ani ba amma ya iya larabci. Annabi ce man qala fil qur'ani bi ghairi ra'yi bi ra'yihi, duk wanda ya faɗi wani abu a Qur'ani da irin fasarar tunaninsa ne kawai, ya ce fala yarba'u min nar, ya nemi gurin zaman sa a wuta. Hadisin Tirmidhi. Zaka ga larabci kawai wani in ya iya zai iya je ɗauko zai ce maka zai yi abun nan. Haka nan karatun hadisi ma, in dai ba wai ka ji an koya maka shi ba, in dai kawai don kana zunzuru zaka je ka duba, to wallahi malam zaka yi wa annabi ƙarya baka sani ba, kuma wallahi ba hujja ba ne. Ina fata ana ganewa. Akwai wani wanda na taba je yana karanta da Umdatul Ahkam, ba zan taba manta da wannan abun nan ba. Abun da hadisi yake nufi daban, daga nan zaka gane wannan din ina ga irin karatun da ya islamiyya ne na aji shida ya gama haya islam ne zo ya kama mutane a anguwa. Daga kaji ka tabbatar wannan ka wallahi bai je gaban malami ba, yana ta murmurɗa shi kawai yana tafiya. To haka nan wani ma ya ɗauko wani hadisi wala yu ammanu azabal qabri, ya ce ba zai diga yana amin amin a cikin kabari ba. To ka gani. Sannan kuma yumanu ne fa ake nufi, duk wanda abu na sallah faɗa wannan ya amuntu daga azaban gaba, mai ce wala yu amman, shi ba zai dinga yana amin amin a kabari ba. Sai wani ya ce yake tambaya mai ce shi fa malam bai fahimci wannan abun ba. Yace to haka dai yake, ba zai amin amin a kabari ba. To ka gani kuma annabi ne ya faɗa. To kaga irin wannan akwai matsala. To don Allah duk inda ce maka wannan abu na addini ne, inda baka karanta wala ka kiyaye kanka, ka je ka nema a ɗora maka fasaran da ya dace. Amma an ba haka ba to ya shiga daga ciki yi wa annabi sallama ƙarya, saboda baka je gunda ya dace a maka ba ka ji ka to wannan yana da yawa. Amma da idan kai karatun ne ka manta, in ka zo nan ma da son samu tsallake shi sai sati mai zuwa ka zo ka gaya wa jama'a. Ina fata ana ganewa, don ba gwanin ta karatu fa ta lala ne. To wannan ke ne ce haddasana Ali ibn Jadi qala akhbarana Shu'bah qala akhbarani Mansur qala samitu Rib'iyya ibn Hirath yaqulu samitu Aliyan yaqulu Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la takdhibu alayya. Annabi sallallahu alaihi kada ku yadda ku giguro mini ƙarya. Fa inna cewa al'amari man kadhaba, duk wanda yayi min ƙarya, man kadhaba alayya, duk wanda yayi mini ƙarya, annabi ce falil jinnar, zai shiga wuta. In dai ka min ƙarya, annabi ce dare kawai zaka shiga wuta. To haka mutum ya kiyayi abu da zai iya ɗaukawa ya ce annabi ne ya faɗa, annabi ne ya faɗa. To an nuna min kuma lokaci yayi, ina ga bari mu takaita shi, mu tashi akan wannan babin ɗin, sai mu ƙara faɗin bincike ma akan sai idan muka zo mu yi abun nan. Abun da muka gane Allah ya ba mu lada. Hadisi na nawa za mu tashi?